Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikinta. A baya mun tsaya ne a inda tun bayan aurensu da watanni ta daina girki ganin cewa ta mallake shi yanda take so. Sai abin da ta ce, shi kanshi baya son ya ga tana aiki. Wanke-wanke da shara duk shi yake yi. Ba irin tunanin da bai yi ba a cikin ranshi, wani sashi na zuciyarsa na ce masa Maryama ta shiryu. Yayin da wani sashin ya ƙi yarda, haka kawai Maryama ba za ta sauya lokaci guda ba. Tabbas akwai dalili. Ta ya zai san wannan dalilin? Yana buƙatar sanin meye ya sauya gimbiyarsa. Anya wannan sauyin na Allah da Annabi ne ko kuma zancen da abokanansa ke faɗa gaskiya ne? Kai ina. Duk rashin hankali na Maryama ba za ta aikata shirka ba. Bismillah ya yi sannan ya fara cin abincin, tabbas wannan ƙamshin yana takura sa amma ya kasa gaya mata haka. Haka suka raya wannan daren cikin soyayya da farin ciki, musamman Maryama. Ko shi kansa ba dutse ba ne ya yi missing ɗin matarsa. Bayan sati guda, Aliya girki take ƙoƙarin ɗaurawa Inna Saude ta hana ta tana cewa ta bar shi kawai ita ce za ta girka. Ta wuce ta je ta yi wanka. Bata Musa ba ta wuce, ɗabi'arta ce ba ta jayayya da waɗanda suka girme ta, musamman ma wacce take wa kallon uwa, wato Inna Saude. Duk da cewa al'amuran da suka faru a yau sun matuƙar ɗaure mata kai, but bata tanka ba kuma bata tambaya ba domin ba ta bin ƙaƙƙafi game da harkokin mutane, iya nata idanu ne kawai. Wanka ta yi da wani sabulu mai ƙamshi da Inna Saude ta bata, wanda tunda take bata taɓa wanka da irin shi ba, in ba gidan Mama Karima ta je ba. Sai dai goga-goga, wani lokacin ma sai dai omo. Ko da ta fito Inna Saude ta bincika komatsan tufafinta ta samo mata wata riga da zani da kallabi waɗanda ba su sha jiki ba na sallar bara. Ta fito mata da mayafi cikin kayan Salamatu, duk ta san abu ne mai wuya. Basilin ta shafa sannan ta saka tufafin, duk da cewa tana son ƙamshi sosai fiye da tsammani amma bata saka turaren ba. Zuciyarta na ayyana mata cewa akwai inda Inna ke son aikenta, shi ya sa ta saka ta yin wannan shirin haka. Tana zaune cikin ɗakin nasu Inna Saude ta shigo, kallo ɗaya ta mata ta ga ba laifi ta yi kyau sosai. Duk da kuwa fuskarta bata ga powder ba, sai vaseline ɗin da ta murza wa pink lips ɗinta kaɗan. Wuce mu tafi. Cewar Inna Saude tana juyawa domin fita daga ɗakin. Ɗauko ɗaya daga cikin hijab ɗinta ta yi ta saka wanda ya ɗan zarta gwiwarta. Haƙiƙa ta ga mayafin da Inna Saude ta ajiye mata amma ba za ta iya fita da shi ba. Bayan Inna Saude ta bi bayanta ta saka takalminta flat waɗanda Inna Saude ta bata, mamaki na sake cika ta. Tabbas yau innarmu, sunan da suke kiranta da shi, na cikin farin ciki wanda bata san dalilin shi ba. Gidan Inna Laure aminiyar Inna Saude ta ga sun nufa, zuciyarta ta ɗan buga domin ta san cewa matar ba ta ƙaunarta ko misƙala zarratin. Wani lokacin ma suna ɗan samun saɓani ita da Inna Saude saboda ita. Inna Laure ta kasance mai baƙar zuciya ga baƙin kishi, yayin da Inna Saude ta kasance baƙin kishi kawai gare ta sai kuma son kuɗi wanda halinsu ne dukkaninsu. Da a ce Agla hannun Inna Laure take, azabar da za ta ci sai ta ci uban ta Inna Saude. Da mota a kusa da gidan Amma Agla ba ta lura ba. Tana can wurin tunanin yaushe rabonta da taka ko da ƙofar wannan gidan ne. Da sallama suka shiga cikin gidan, ɗakin Inna Laure suka nufa, yayin da Aliya ta yi tsaye a waje. Gaisawa suka yi, Inna na faɗa mata cewa ga Aliya nan ki kirawo Fa'iza ta tafi da ita. Kin san ba sanin kan gidan naku ta yi ba, ni kuma bai kamata na tafi zugui-zugui da ni ba. Dariya mai kama da yaƙe Inna Laure ta yi duk da cewa ranta ba daɗi tana ƙwala kiran sunan Fa'iza. Da ɗan gudu Fa'iza ta zo wacce sa'ar Salamatu ce ta shiga ɗakin. Ba na jin abin da suke cewa sai ga yarinyar ta fito tare da Inna Saude. Dubanta Inna Saude ta yi yayin da ta matso daidai kunnenta tana cewa na san halinki. Ba kya kauce wa maganata da kuma ta baffanki. Don haka kar ki kuskura na ji kin yi wani abu wanda ba daidai ba. Ki je ciki za ki haɗu da wanda za ki aura. Shiru Aliya ta yi tana sauraron Inna, a zuciyarta kuma tana mamakin waɗannan zantuttukan da kuma wani zancen.
Wanda kunnuwanta ke ji kamar almara. Fa'iza ce ta dube ta tana cewa, "Adda, mu je ciki." Bin Fa'iza take har zuwa wani ɗakin wanda da alama ɗakin Hindatu ne, domin ya bambanta da duka ɗakunan gidan, har TV plasma da kuma firij akwai ciki. Kallo ɗaya ta yi wa ɗakin ta fuskanci hakan. Da sallama suka shiga cikin ɗakin, yayin da sallamarta ta yi ta cikin nutsuwa, kuma sautin da bai fita sosai ba. Wani ƙamshin turare ya bugi hancinta mai daɗin ƙamshi. Har a zuciyarta turaren ya yi mata sosai, a tunaninta turaren da Hindatun ke amfani da shi ne. Hindatu ta kasance yaya a gurin Fa'iza, ita ce ɗiyar Inna Laure ta fari. Zaunawa ta bisa kujerun da ke cikin ɗakin madaidaita, yayin da kanta yake ƙasa. Ita fa bata lura da waye a cikin ɗakin ba, a tunaninta babu kowa. Idan kuma haka ne, me yasa Inna Saude ta turo ta nan, da kuma waye za ta haɗu? A hankali ta ɗago manyan idanunta masu ɗauke da zara-zaran eyelashes, ta kalli kujerar da ke gabanta. Caraf idanuwanta suka sauka cikin nashi. Suka sauka cikin na yayan su Batul, sai kuma wani mutum a tare da shi. Gaida su ta yi a hankali tare da duƙar da idanuwanta ƙasa. A ranta tana cewa ko shi ne? Ko shi ne Kabir? Wani sanyi ya ji a cikin ranshi a lokacin da ya yi tozali da sahibarsa, ga kuma sanyayyiyar muryarta ta ratsa kunnuwansa a lokacin da ta yi sallama. Wani irin kyau take ƙara masa a duk lokacin da ya yi tozali da fuskarta. Kallonta yake har ta zo ta zauna ba tare da ta lura da shi ba. Wani irin yanayi ya shiga a lokacin da dara-daran idanuwanta masu haske kamar madara suka shiga cikin nashi. Shiru ɗakin ya ɗauka na ɗan wani lokaci kafin abokin Kabir ya fara magana. Maryama. Tsafi aka ce gaskiyar mai shi, tabbas haka ne, domin kuwa duniya ta yi mata daɗi ba kaɗan ba. Duk abin da ta ce Kabir na yi mata ba jayayya, sannan ba ya iya mata ƙorafi ko kaɗan. Ita kuma ta rage ƙazanta, ganin cewa har da itacen ƙarin abin da ke ƙara sa su samun saɓani ita da shi. Ba za a iya aikin ba, kuma ba ta buƙatar 'yar aiki saboda tana da tsananin kishin bala'i mara iyaka. Almajiri ta sa Ummanta ta nemo mata, shi yake mata shara da kuma wanke-wanke, girki kuma wani lokacin Nafisat ke zuwa ta yi, wani time kuma ya siyo musu na waje. Tsawon sati guda kenan ba ta da matsala, duk tana son tabbatar da cewa yana zuwa gidansu ko a'a, amma ba wata hanya domin sun samu saɓani da Inna Dije wacce ke kawo mata rahoto. A ganinta yawan zuwa gidansu da yake yi shi ke saka aikin da take yake warwarewa. Inna Saude ce zaune tana duba kayan da Kabir ya kawo da ya zo zance, farin ciki take ji ba iyaka. Ga kuma kuɗi kimanin 20,000 na zuwa jin kira. Ga kuma turarurruka da kuma kayan chocolate, ta rasa ya za ta yi don farin ciki. A yayin da Inna Laure ke zaune kusa da ita kamar ta haɗiye zuciya. Wani irin baƙin ciki take ji idan ta kalli kayan, wai kuma na waccan tsinanniyar yarinyar ce. Ina ma a ce na ‘yarta Hindatu ne ko kuma Salamatu. Amma wannan shegen yaron bai ga wacce zai ce yana so ba sai waccan yarinyar mai kama da mayu, ga kyau kamar tsatson Larabawa. Ba yanda ba ta yi da Inna Saude ba, amma Inna Saude ta ƙi yarda. Ta ƙi yarda da maganarta tun lokacin da Inna Saude ta same ta da zancen cewa wanda ke son mai tsada zai zo kuma a gidanta za a yi. Zai zo zance kuma a gidanta za a yi, ta hau tambayar ta. Ta ɗauka ɗaya daga cikin matasan da ke unguwar ne ko kuma tsofaffin masu mataye a cike ta huɗu da ita masu rufin asiri. Amma kuma sai ta ji saɓanin hakan, har ma da motarsa. Nan fa ta hau sababi, amma Inna Saude ta nuna mata cewa ita fa ba ta da matsala da mijin da Agla za ta aura, domin ita ma ci gabanta ne idan ta auri na ƙwarai, ehe. Ba ta ƙara rikicewa ba sai da ta yi tozali da shi ɗan shawalwalin saurayi da gani ya sirka da hilani, ga kuma kayan da ya kawo, sai da kishi ya motsa mata. Wai waɗannan abubuwan duka na Saude ne a yanzun ma, bare yarinyar ta zama matarsa. Ta lura yaron hannunsa a sake yake. Ko ‘yarta da ke yawon ta zubar bai wuce ta samu 3,000 ko 5,000 ba. Amma tashi guda ya ba da waɗannan kuɗaɗen, kai ina, hakan ba zai faru ba domin ba za ta taɓa bari a yi wannan auren ba. Muddin ba da Hindatu za a yi shi ba, sai na bi duk wata hanya na lalata wannan abun, wallahi ba za a yi wannan auren ba.
Inna Laure ta yi zaman jiran Inna Saude ta ba ta nata kayan, amma shiru, kuma ta ƙi tashi ta tafi duk da cewa tana kishin mai kayan, amma Hausawa suka ce raba mugu da makami ibada ne, don haka ta kasa ta tsare tana jira, yayin da Inna Saude duk ta lura da take-takenta ta share ta. Ai ita ma tana da budurwa kuma tana samun abubuwa da yawa, har TV ta siya, amma ko ƙwandala Laure ba ta taɓa ba ta ba da sunan abin da mai son Hindu ya kawo. Ko ba don haka ba. Don haka ta tattare ta kai ɗaki ta ce sai Baffa ya zo ya gani. Ba yadda Inna Laure ta iya, dole ta koma gidanta tare da ɗaukar alwashi kala-kala. Bayan isha'i Baffa ya dawo, har da tarba ya samu gurin Inna Saude, yau ita ce da kanta ta kawo masa abinci. Saɓanin Aliya da ke kawo masa kullum har da ruwan fiyo wata guda masu sanyi. Abinci kuma har da naman 500 ta saka kuma da kuɗinta. Baffa bai ce mata komi ba, amma ya san da walakin goro a miya. Matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Salmat ce ta hau zolayar Inna tana cewa a lallai yau innarmu soyayyar ta motsa. Tana dariya duk da Baffa sai da ya murmusa. Yayin da Inna ta jefa wa Salmat abin firfita. Cikin sa'a ta kauce tare da mata daƙuwa tana cewa wallahi Salamatu kin maida ni kakarki, sai na saɓa miki za ki yi hankali. Allah ba ki haƙuri uwar gidan Baffa. Fita batunta Inna Saude ta yi yayin da ta ce su ba su wuri za ta yi magana da baffansu. Ɗakinsu suka shiga, ita kuma ta kwashi kayan ta gwada ta nuna wa Baffa. Ya yi faɗa sosai na karɓar kayan da aka yi, wannan ai riya ce, kuma shi bai tabbatar da cewa Agla na son nashi ba ko a'a. Ganin Malam na son mata baƙin ciki, ita ma ta hau nata sababin, dole ya yi shiru ya saka mata ido domin masifar Saude ba yanda ya iya da ita. Ce mata ya yi ta raba shi, idan ba haka ba wallahi sai an maida kayan nan. Gobe-goben nan. Ganin ya rantse ya saka Inna Saude shiru ba don ta so ba. Ga magana cikin bakinta ba halin furtawa. Domin ita kan ba ta haɗa dangantaka da asara. Wannan baƙin ciki da Malam ke son yi mata da me ya kama? Ita kam ba za ta ga samu ta ga rashi ba a lokaci guda kamar mai bakin uwa. Gunguni ta dinga yi a hankali ba halin magana, umartar ta yi kan cewa ta kai kayan ɗaki sai gobe zai san yadda za a yi da su. Cikin zaro ido take cewa to ai na yi shiru ban yi magana ba. Fita batun da ya yi sai da ta gaji ta kwashe kayan ta hanyar ɗakinta da su, ya ce mata idan ta kai ta kira masa mamana. Ta kira mishi maman shi wato Aliya. Aliya bayan innarmu ta sanar min Baffa na kira na, na saka hijab ɗin Salmat na tafiya ɗakin shi na riske shi. Yana zaune bisa tabarma, sake gaida shi na ya amsa, sannan ya hau yi mini tambayoyi game da waɗanda suka zo a ɗazun. Shin ya yi min ko bai min ba? Shiru na yi ban ce komai ba domin ni ban san amsar da zan ba wa Baffana ba. Sake maimaita tambayar ya yi, na daure na buɗe bakina cikin jin nauyi na ce Baffa, ni ba ni da zaɓi a rayuwata da ya wuce zaɓinka. Duk abin da ka zaɓa min a rayuwata ba zai kasance cutarwa a gare ni ba. Idan har ya maka ni ma haka, farin cikinka shi ne farin cikina. Murmushi Baffa ya yi domin har cikin ransa ya ji daɗin bayaninta sosai, tabbas yana mugun son ‘yarsa domin shi ma zaɓinta shi ne zaɓinsa. Damuwarta ita ce damuwarsa, farin cikinta shi ne nashi farin cikin. Duban ta yayi yana cewa na yarda da abin da kika faɗa mamana, amma ni ba zan tauye ki a rayuwarki ba. Tabbas ni ba ni da matsala ko cewa kika yi bai yi miki ba domin ni ba zan miki auren dole ba. Na fi son ki auri wanda kike so yake son ki, wannan abin shi ne farin cikina. Ki nutsu, ki yi tunani, ki yi shawara da zuciyarki. Idan har bai miki ba kada ki ji kunyar sanar da ni, kin ji mamana? Domin duk shawarar da kika yanke ita ce ni ma hukuncina. Shiru na yi ina sauraron mahaifina, ƙaunarsa na daɗuwa a cikin zuciyata, tabbas ba namijin da zan so sama da baffana a duniya. Ci gaba Baffa ya yi da cewa ki sani wannan hukuncin naki babban hukunci ne wanda shi ne zai yi hukuncin da za ki yanke wa rayuwarki da ta 'ya'yanki. Ki sani zaɓar mijin aure wahala ne da shi domin idan har ka yi kuskure wurin zaɓar nagari, to wannan kuskuren ba zai taɓa gogewa ba a rayuwarka da kuma ta 'ya'yanka. Rashin sa'ar abokin zama babbar illa ce a rayuwa wacce ba ta da magani. Ki mai da lamuranki ga Ubangiji. Ki mallaka masa zaɓi, insha Allahu ba za ki taɓa da na sani ba a rayuwarki. Tashi ki tafi, Allah ya miki albarka. Amin Baffa, na gode sosai, Allah ya saka maka da mafificin alkhairinsa. Ɗakinmu na shige yayin da maganganun Baffa ke ta min yawo a kunyata. Ban ma lura da Inna Saude ba wacce ke laɓe tana jin Tattaunawarmu da Baffa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.